Shi yasa shi musulunci, ribar ka da shi, wallahi ka tashi ka yi aiki. Ka tashi ka yi, in ma baka yi ba, za ka buɗe ido ne kawai ka ga aiki an yi nisa. An yi nisa. Ka duba duk masallatan garin nan, ka faɗi masallacin da ka san kasa 50,000 kafin aka gina shi. To ba ga shi ana ta gina ba? Eh, haka ne, ba abin da zai tsaya. Ba abin da zai tsaya. Ba abin da zai tsaya. Annabi ya ce musulunci duk wani gida, bukka ne, ginin taɓo ne, wani irin gida ne, annabi ya ce musulunci sai ya shiga, ko maƙiyin musulunci na so ko baya so. Eh, sai ya shiga. To gashi nan yana ta tafiya. Gashi nan yana ta tafiya. A ce 40 sun musulunta, 30 sun musulunta, 50 sun musulunta, ana ta musulunta, ana shiga musulunci. Nan ma don aikin ba a sa kayan aiki ba ne a ciki. Za a ce maka da a tafi tallan musulunci, bukatun waɗanda suke da buƙata a cikin waɗanda ba musulmai ba, ba sai ku rasa inda za ku ajiye su. Haka ne? To su sun yi tallan musuluncin ne a irin yanayin da suka samu kansu a ciki. Yanzu wajen musuluntarwar ne za a je, musuluncin ne za a ce in akwai mai tsohon riga ya bayar, mai jamfa da wando ya bayar, da irin wannan fa za a tafi waɗanda suka musuluntan a ba su. Eh, akwai wadda kuma waɗanda suka musuluntan in kowa set goma goma za a mishi, yana da halin ya musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To addinin musulunci addinin Allah ne. Ko ka yi ko kar ka yi, da a yi. Gwanda ma ka yi kawai a tafi da kai ka bata a ribibi. In ma ka ƙi za a ganka kuma zai tafi. Ba wanda ya isa ya tare musulunci. Ai malam, in kana karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa daga gwagwarmaya, malam, wallahi tun da musulunci ya balla Makka ya fita, wallahi ba inda ba zai balla ba. Ba inda ba zai balla ba. Kawai ka sake jiki kai musulunci. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce, huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya aiko manzonsa bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, don ya rinjayar da shi akan kowane addini, walau karihal mushrikun. Allah ce ko mushrikai ba su so. Kima ya fi kowane addini kima. Ya fi kowane addinin da ake yi a bayan ƙasa kima, kwarjini ya fi shi kwarjini. Shi ma kafiri in an ce musulunci yana jin an faɗi babban magana. Haka ne. Shi yasa duk maƙiyin musulunci za ka samu da musulunci yake kwana, da musulunci yake tashi. Da musulunci yake kwana, da musulunci yake tashi. Da musulunci, da musulmai yake kwana, da musulmai yake tashi. Saboda addini ne da yake da izza. Nan kuma a ce maka musulmin da su dawo zuwa ga addinin su, malam. Eh, za su dawo su riƙe addinin su. Kaskanci zai tashi a kansu. Walakanci zai tashi a kansu. Annabi ya ce abin da zai sa ku ga kaskanci da walakanci daga gun ƙananan mutane da abokan gabanku, Annabi ya ce watsi da addini. Watsi da addini. Daga lokacin da ka riƙe addininka, to ka riƙe izzarka. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum.
أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Zikrukum bi ma'ana sharfukum. Allah ya ce mun saukar muku da littafi wanda kimar ku, darajar ku, ɗaukakar ku yana cikin littafi. Afala taqilun? Allah ce ba za ku hankalta ba? Gwargwadon yadda musulmai suka yi tsayuwan daka wajen riƙe littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gwargwadon kimarsu, gwargwadon darajarsu, gwargwadon yadda suka sake addinin, gwargwadon kaskantarsu da walakantarsu. Gwargwadon kaskantarsu da walakantarsu. Ba wani abu da zai baka kima wallahi irin addini. Duk wani kame-kame da za ka yi, ka je ka yi kame-kamenka A matsayin hanyar rayuwa. Amma kar ka ɗauka don ka zama kaza shi zai sa ka yi kima. Addini shi zai baka kima. In ka sake addini, ka watsar da kowace irin kima da kake da shi. Ka watsar da kowace irin kima da kake da shi. Allah ya ce to shine ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da addinin gaskiya, shine addinin musulunci, kuma don ya rinjayar da shi akan kowane addini. Allah ya ce kuma ko mushrikai ba sa so, haka zai faru. Sayyidina Umar yakan ce kunna adilla fa a'azzana Allah bil Islam, fa idza ibtagayna al-izza bi ghayri al-islam adallana Allah. Yace mun samu izza ne da musulunci. Yace muna kaskantattu, mu ba komai ba, ba a bakin komai ba. Fa a'azzana Allah bil Islam, Allah sai ya samar mana izza da musulunci. Yace duk ran da muka sake musulunci, muka ce muna so mu samu izza da wani abu ba musulunci ba, yace wallahi ruwa da mu koma. Yace kaskanta mu Allah zai. Saboda haka addininka izzarka, addininka kimarka. In ka riƙe addininka hannu biyu, wallahi za ka yi izza. Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin.
العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Izza ta Allah ce, izza ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, izza ta mu'minai ne. Ashe a hanyar imani da Allah ake samun izza. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu wani bayi da cikakken suturan da zai rufe jikinsa baki ɗaya, amma izza ta ko ta ina yana da ita. Ta ko ta ina yana da ita. Ba shi da wadataccen abinci, ba shi da wadataccen sutura, amma kwarjininsa ya kai ko ina. Ashe dama ba da riga ake izza ba, ba da sutura ake izza ba, ba da mota ake samun izza ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace, yake cewa idan kuka rungumi duniya kuka sake hidimar addini, Allah zai dora muku kaskanci, kuma ba zai daga wannan kaskancin akan ku ba hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma zuwa ga addini, sai kun koma zuwa ga addini, sai kun koma zuwa ga addini. Waɗansu ba su so a ce a koma zuwa ga addini. Ba su a ce a koma zuwa ga addini. Kowa sai ya dabaran da ya iya. Wanda ya ga koma zuwa ga addini shine mafita, sai ya koma. Kai da kaga akwai abin da za a koma, sai ka koma. Ba shi kenan ba? Amma ba zai yiwu abin da kai kake ganin in an koma ta nan ne da a samu mafita, mu da ba mu gamsu da nan ba kuma kace dole mu zo mu bi. Kullum ya amadu ala shakilati, kowa ya bi hanyar da ya ga nan ne mafita. Haka ne ko baka ba? Amma mu dai mun yi imani da Allah, wallahi sai an riƙe addini a samu izza.